Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Mai Nasara kuwa bai samu shigowa Legas ba sai ana sallah saura kwana 3 kana ya shigo garin. Wannan karan jigilar nasu ta ƙasashen ƙetare ne, daga wannan ƙasar zuwa wannan ƙasar, kuma tun bayan dawowarsu daga Umara ba su ƙara aiki da Ahil ba, duka an sauya wasu tsare-tsaren, bai sani ba ko shi ma ya taho gida. Shi yasa bayan ya dawo ya yi wanka ya huta ya kira Ahil ɗin a waya, nan yake shaida mai tun jiya ya dawo gida. Sama-sama suka yi magana, inda Mai Nasara yake shaida mai cewa gobe zai wuce Kano, can zai yi sallah. Sun daɗe suna magana kafin su yanke kiran bayan Ahil ya gama mai tsiyan yaushe za su je su ci girkin amarya. Tsaki yayi ya katse kiran nashi, a ransa yana faɗin Ahil ba zai canja ba. Daga nan Muda ya kira suka gaisa, domin ya san kwana biyu suna neman sa ba su same shi ba. Muda na ta roƙon Mai Nasara su zo musu ziyara da sallah. Nan Mai Nasara ya ce insha Allahu za su zo har da Umma. Da haka suka yi sallama bayan tambayan mutanen gida da suka kawo Juma. Sun gama wayar kenan ya ji ana kiran sallar magariba. Cikin kasala ya miƙe ya faɗa toilet da ke cikin bedroom ɗin shi, domin maganar gaskiya yana jin azumin nan yau sosai, ballantana kuma ya makara bai yi sahur ba. Bayan ya ɗauro alwala ya fito, sai ya sauya rigar jikinsa zuwa wata jallabiya mai ruwan toka da hula ya fito daga sashen nashi. Falon babu kowa sai ƙaran talabijin. Dama kuma ko da ya dawo bai samu Momi ba, ta fita, su Ziyada kaɗai ya tarar da Bose mai aiki. Dadi yana ofis, ƙila sai yayi sallah zai shigo gidan. Ana idar da sallar ya dawo gida, nan ya tarar da Momi ta dawo gida. A falo suka ci karo, cikin farin ciki ta tare shi tana faɗin "Oyoyo son, barka da dawowa." Ganin ta yasa ya ƙarasa tsakiyar falon yana faɗin "Momi, good evening and happy iftar." Kansa ya shafa lokaci ɗaya tana faɗin "Fine son, ya ayyuka, an kuma dawo lafiya? Allah ya karɓa mana ibadunmu." Ya amsa da amin amin kafin ya ce "Momi, I'm sorry tunda na tafi ban kira ki ba, sai a hankali ne. Ya azumi, Momi?" Momi ta ce ba komai, alhamdulillah, ta faɗa kafin ta ce amma a nan za ka mana sallah ko? Kansa ya shafa kafin ya ce "No mom, Kano zan yi sallah insha Allahu." Bata fuska Momi ta yi kafin ta yi magana, ya yi saurin cewa babbar sallah nan zan yi mom, insha Allahu. Murmushi ta saki kafin ta ce "That's good, Allah ya kai mu, bari na saka a haɗo maka kayan iftar, yau Daddy ya yi dare a ofis." Yana zama kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana faɗin ƙila ya tsaya meeting ne mom. Bai gama rufe baki ba sai ga Daddy ya shigo cikin wasu American suit, hannunsa riƙe da 'yar jakarsa ta briefcase. Da sauri Mutallib ya tashi ya ƙarasa gare shi yana mai sannu da zuwa. Rungume juna suka yi kafin Mai Nasara ya karɓi briefcase ɗin hannunsa ya miƙa ma Momi, ta karɓa ta wuce. Daddy ya bi bayanta yana ce ma Mai Nasara ina tsaraban umarar shi. Ya ce tana gidan su Ahil, da safe zai kawo mai. Da haka Daddy ya shige ya bar Mai Nasara nan zaune. Sai can Momi ta fito tana faɗin "Son, a kawo maka kayan iftar ɗin naka nan ne?" Miƙewa yana faɗin "No mom, sashi na za a kai min, wallahi duk na gaji, a gajiye nake." Momi tana nufar hanyar kicin lokaci ɗaya tana faɗin dole son, aikin ku ai na gajiya ne. Daga nan hanyar sashin shi ya nufa. Ita kuma ta shiga kicin ta umarci Bose da ta haɗa wa Mutallib kayan shan ruwa waje ɗaya. Sharifa za ta zo ta ɗauka, ta ce mata to. Daga nan ɗakin su Ziyada ta shiga, ta iske su kwance ita da Ziyada suna ta danna waya. Zuhura ne ke karatun Ƙur'ani. Ganin haka yasa Momi ta ce Sharifa, ki tashi ki shirya, ki fesa turare, ki shiga kicin. Bose ta riga ta haɗa abincin yayan ku, ki kai mai sashinsa. Da sauri Sharifan ta miƙe tana faɗin la Momi, yayan ya fito ne? Kai ta gyaɗa kafin ta ce ki tashi ki hanzarta, Ziyada taimaka mata ta shirya sosai. Daga haka ta fice daga ɗakin. Lokaci ɗaya kuma Sharifa ta sauko daga kan gadon tana faɗin zo ki taya ni yi ma yaya kwalliya. Ziyada ta sauko daga kan gadon tana faɗin yanzu kuwa. Gaban madubi ta jata ta fara mata make up. Zuhura na gefe tana kallon su. Ganin karatun ba zai yiwu ba dole ta dakata tana kallon ikon Allah. Kwalliya sosai Ziyada ta yi ma Sharifa, kana ta saka wata doguwar riga baka mai adon ja a jikinta, ta kuma mata rolling da jan bel, ta yi kyau sosai. Tuni ta fara mata barin turare bayan ta saka mata wani jan takalmi mai igiya, sosai ta yi kyau. Waya Ziyada ta kallo tana faɗin ai 'yan matan yayanmu, smile take faɗa. Nan da nan kuwa Sharifa ta karkace ta saki murmushi. Ziyada ta fara ɗaukanta Hotuna sai da ta mata kala wajen 10 kana ta ƙyale ta, ta tura ta falo tana faɗin, "Act very well, sisina," ta faɗa tana kashe mata ido ɗaya. Lokaci ɗaya suka saka dariya har da tafawa. Zura na gefe baki a sake kafin ta miƙe tana ninke sallayar da ta tashi. Lokaci ɗaya tana faɗin "Hmm" tare da sauke gwauron numfashi. Lokaci ɗaya ta shige toilet ta banko ƙofa. Ziyada ta bi ta da kallo kafin ta ce, "Munafuka." Sharifa tana taku ɗaya bayan ɗaya zuwa kicin, nan ta iske farantin da Bose ta haɗa wa Mutallib kayan buɗe bakinsa. Ta ɗauka tana yauƙi zuwa sashin Mai Nasara. Ko da ta shiga baya falo, sai ta ajiye abincin saman center table ta nufi cikin bedroom ɗinsa tana wani yauƙi kamar za ta faɗi. Tana kawowa ƙofar bedroom ɗin Mutallib ya buɗe ƙofar, shi ma zai fito, sai kawai ta ci karo da shi, shi ma ya sawo kai sai goshinsa ya haɗu waje ɗaya. Bayan Sharifa ta yi za ta faɗi, lokaci ɗaya takalmin ƙafarta ya turguɗe, ta yi lu za ta faɗi. Ya yi saurin saka hannu ya taro ta jikinsa lokaci ɗaya yana kallon kyakkyawan idanuwanta. Ido Sharifa ta lumshe lokaci ɗaya tana sakin wani irin numfashi. Ganin haka yasa ya yi saurin raba ta da jikinsa bayan ya miƙar da ita lokaci ɗaya yana faɗin, "Are you okay?" Ya faɗa yana ƙare mata kallo daga sama har ƙasa. Cikin wani rangwaɗa take, "Yes, thanks yaya." Ƙaramin murmushi ya yi mata ya bi gefenta ya wuce zuwa falon yana faɗin, "Me kuka yi buɗe baki da shi ne yau a gidan?" Bayansa ta biyo tana faɗin, "Potato ne, sai farfesun kayan ciki da kuma kunun gyaɗa, sai soyayyen biredi da egg, yaya," ta faɗa tana isa gaban abincin. Ƙasa ya zauna yana faɗin, "Okay, zuba min potato ɗin da kunun gyaɗa is okay ma." Bata yi musu ba ta zara plate ta zuba mai tana ta lodawa. Ya ɗaga mata hannu yana faɗin, "Is okay." Dole ta bar shi haka. Gabansa ta tura mai bayan ta saka mai cokali. Wani tambulan ta cika da kunun gyaɗan ta tura mai gabansa. Ɗaya kuma ta cika da ruwa ta tura gabansa tana kallon shi kamar wata mayya. Shi kuwa bai ƙara kallon ta ba, kawai ya fara cin abincinsa. Hankalinsa kwance. Gefensa ta zauna yana cin abincin tana kallonsa cikin so da ƙauna. Komai na Mai Nasara na musamman ne. Bai wani ci abincin da yawa ba ya ture ya ɗaga tambulan ɗin kunun gyaɗar ya sha sosai, kana ya ɗora da ruwa, kana ya koma ya jingina da kujera yana hamdala ga Allah. Idanuwansa suna lumshe ne, bai san irin kallon da Sharifa ke mai ba sai da ya buɗe idanuwansa kana ya kama ta tana masa wani mayan kallo. Da sauri ya gyara zama yana faɗin, "Sharifa," ya faɗa da ɗan sauri. Sai lokacin ta dawo cikin hayyacinta ta kafe shi da ido tana kallon shi. Ganin haka yasa yayi saurin miƙewa yana faɗin, "Tashi ki kwashe waɗannan kwanukan ki koma cikin gida. Good night." Da haka yayi saurin shigewa bedroom ɗinsa yana mamakin irin kallon da Sharifa take bin shi da shi. A shekarunta bai ɗauka za ta iya wa namiji wannan kallon ba. Jikin Sharifa a sanyaye ta tattara komai zuwa kicin. Ko da ta koma ɗakin Zura kaɗai ta iske. Ziyada ta shiga wanka, kayan jikinta ta kwaɓe ta saka rigar bacci ta fi lafiyar gado. Ko da Ziyada ta fito ta ganta duk nacin tambayar ta bata ce mata komai ba. Kasala duk ya rufe ta. Zura na gefe tana kallon su tana dariya a cikin ranta, bata dai tanka ba. Washe gari Mai Nasara bai wuce ba sai da Ahil ya kawo masa saƙonsa na tsarabansa da ya siyo daga Umara. Kafin ya tafi ya ba su momi nasu da na su Ziyada, sai na Daɗi, sauran kuma na su Umma ne. Da shi ya wuce jirgin Azman ya bi zuwa Kano. Su Umma ba su da labarin zuwan Mai Nasara kuma sun yi waya da Daɗi da safe amma bai sanar mata ba. Wajen ƙarfe 12 Mai Nasara ya sauka a filin jirgi, tashar taxi ya yi zuwa gida. Ba wanda ya san da zuwan shi, daga shi sai wata jakar baya katuwa da ya sako tsarabar su Umma da wasu kayansa. Ko da ya shigo falon babu kowa, Humaira na ɗakinta. Su Alima kuma suna ɗakin Umma suna jera akwatunan da mai shago ya aiko da shi. Da safe sun gama gani ne Umma ta sa su shiga da shi ɗakinta. Duk kunyar Humaira sai da Umma ta matsa mata ta fito ta ga kayan lefanta. Farin ciki sai da ya saka ta kuka domin kaya ne kamar za a buɗe wani ƙaramin shago. Ko a mafarki bata taɓa kawowa kanta wannan lefen ba, sai gashi ta sa musu. Alima na ɗaga kayan ita kuma tana share ƙwalla. Da dabara Umma ta riga ta gani gashi da safe mai ɗinki ya aiko musu da ɗinkin kayan sallar su. Ya gama ɗinkawa kala shida Umma ta yi mata, kuma ga waɗannan kayan da wani baki za ta iya buɗewa ta yi magana. Ganin ba kowa a falon ya sa Mutallib ya lallaɓa ya nufi ɗakinsa, so yake ya ba masu Umma surprise. Ya isa ga ƙofar kenan yana leƙen baya ya saka hannunsa a jikin ƙofar kawai ya ji ta buɗe. Abin ya bashi mamaki sosai sanin yana tafiya Umma ke sa a rufe ɗakin da muƙulli ɗaya, key ɗin na hannunta ɗaya kuma yana hannun shi. Yanzu ɗin ma yana ƙoƙarin tura hannunsa cikin aljihun jakarsa ne ya ɗauko key ɗin ya ji ƙofar a buɗe. Turawa ya shiga lokaci ɗaya ya juya ya rufe.
Ya ƙarasa tsakiyar ɗakin yana ƙare ma ko'ina kallo cikin mamakin ganin canji. Bai gama mamaki ba sai da idanuwansa suka kai kan gadon, inda ya ci karo da jan bra da pant, sai wata doguwar rigar material a gefe. Saman side drawer ɗin gadon kuma Ƙur'ani, darduma da hijabi. Baki ya riƙe lokaci ɗaya bayan ya silale jakar bayansa ta faɗi ƙasa. Bai gama dawowa daga tunaninsa ba, Humaira ta buɗe ƙofar toilet ta fito ɗaure da tawul. Lokaci ɗaya tana sharce ruwan fuskarta ta yarfar karaf sai a kan fuskar Mai Nasara da ya ƙura mata ido yana kallonta daga sama har ƙasa. Humaira bata lura da shi ba, kanta na sama ne. Tafiya ta fara yi zuwa wajen gadon, kawai sai ta ji ta ci karo da mutum. A razane ta yi ƙoƙarin komawa da baya, sai kafet ya harɗe mata ƙafa, ta tafi lu ta faɗa kan Mai Nasara. Shi ma bai da masaniyar faɗowar ta gare shi, shi yasa suka tafi lu suka faɗa bisa gadon, yayin da Humaira ta yi male-male kan ƙirjin Mai Nasara. Lokaci ɗaya ƙanshin sabulun wankanta da na turarensa na Azaro Bizis suka taru suka gauraye da wani na'imtaccen ƙamshi. Lokaci ɗaya kuma band ɗin da aka sanya mata wajen salon bayan an mata gyaran kai ya cire, gashin kanta ya warware ya bazu akan fuskar Mai Nasara. Duk da ba ta da wata suma mai yawa, amma dai tana da cikar kai, kuma gashi ya sha gyara, sai wani ƙamshi yake tashi. Mai Nasara mamaki da al'ajabi ya kama shi. Cikin mutuwar jiki ya saka hannu ya kwashe gashin Humaira da ya rufe mai fuska. Lokaci ɗaya fuskarta ta bayyana. Binta yake da kallo yana so ya tuna ina ya taɓa ganinta, bai iya tunawa ba. Ita kuma Humaira tsoro ya kama ta, jikinta sai rawa yake. Da sauri ta tashi daga kan Mai Nasara tana raba ido kamar wacce ta yi ƙarya. Lokaci ɗaya tana gyara zaman towel ɗin jikinta da ke neman faɗuwa. Zaune ya tashi yana kallonta kafin ya ɗaga kai yana faɗin, "Who are you?" Ya faɗa cikin wata irin sanyin murya. Baya Humaira ta ja, jikinta na rawa, kafin ta ce, "Ni to kai waye?" Cikin wani zafin nama da fushi ya miƙe yana faɗin, "Ni da ɗakina kuma kina tambaya na who am I?" Ya faɗa cikin fushi. Sai Humaira ta tsorata, amma jin da ta yi ya ce shi da ɗakinsa ya sa ta ɗago kanta ta ƙara kallon fuskarsa. Sai a lokacin ta ga kamanninsa da Umma da su Alima. Ba tare da ta yi magana ba, kawai ta ja hijabin da ke kan side drawer ɗin gadon ta zura. Daidai lokacin da Alima ta shigo ɗakin tana faɗin, "Matar yayanmu, kina ina?" Maganarta ta tsaya ne da ta yi tozali da Mai Nasara. Gudu ta kwasa zuwa gare shi tana faɗin, "La ga yayanmu," ta faɗa lokaci ɗaya tana faɗawa jikinsa. Riƙe ta yayi yana murmushi lokaci ɗaya bayan ya ɗago ta yana shafa kumatunta. Ya ce, "Kai kai, kin ga yadda kika ƙara kumatu? Anya kina ma azumin nan kuwa?" Baki ta tura kafin ta ce, "Allah ya yi ina azumi na, tambayi ma Anti Humaira kaji." Ta faɗa tana kallon Humaira da ke gefe ta yi tsuru-tsuru. Kallon Humaira shi ma yayi kafin ya ce, "Wannan wace ce?" Tambayar ta bata mamaki, sai ta saki dariya tana faɗin, "Kai yaya, kana nufin baka gane ta ba? Matarka ce fa Humaira," ta faɗa tana dariya lokaci ɗaya tana kallon Humaira, wacce ta juya kawai ta yayimi kayanta da ke kan gadon ta buɗe ƙofar toilet ta shiga. Da kallo ya bi ta sai da Alima ta faɗa kana ya gane ta. Taɓe baki yayi kafin ya ce, "Au, ita ce, waye ɗauko ta?" Alima ta ce, "Umma ta je ta ɗauko ta, ta daɗe a nan tun kafin a fara azumi fa yaya." Ka faɗa kawai ya zakuɗa. Bai yi magana ba, ita kuma sai ta riƙo hannunsa zuwa falo tana ƙwala masu Umma kira tana faɗin, "Ummanmu, Asi, ku zo ku ga abun mamaki." Da sauri Asiya ta fito daga ɗakin Umma, bayan ta Umman ce da kanta, su kansu sun sha mamakin ganinsa. Asiya ta tafi gare shi ta rungume shi tana mai sannu da zuwa. Umma kuma ƙarasawa ta yi tana faɗin, "Saukar yaushe kai kuma?" Yana shafa kanshi ya ce, "Yanzu Umma, ba daɗewa." Alima ta yi karaf ta ce, "Umma, wai yaya ya ga Humaira a ɗakinsa yana tambaya ta wace ce." Ta faɗa tana kallon shi, shi kuma kawai sai ya kau da kai. Umma bata ce komai ba, ganin haka ya sa ya ɗan rankwafa yana gaida Umma. Ta amsa tana tambayarsa wajen aikinsa, ya ce lafiya lau daga cikin kujerun falon. Sai Mutallib ya ƙarasa shi ma ya zauna kusa da ita, ganin haka sai su Alima suka koma ɗakin yayan nasu wajen Humaira, ganin kamar Umma za ta yi wata magana da yayan nasu ne. Bayan shigar su Alima ciki ne Umma ta kalle shi tana faɗin, "Sai ka ga Humaira ko?" Kai ya gyaɗa ba tare da yayi magana ba. Umma ta ci gaba da faɗin, "Ni da mahaifinka muka yanke shawarar ɗauko ta saboda kada mu zama iyayen banza. Yanzu sai ka shirya inda za ka ajiye ta." Cikin mamaki ya ce, "Ina kuwa zan kai ta Umma? Ai babu inda ya fi nan wajenki, dama Legas ne kuma kin ce baki yadda ba." Kai tsaye Umma ta ce, "Eh, ban yarda ba, ban yarda ka kai ta can ka ajiye ta ba. Sai dai in za ka kai ta ne ta gaida su Ba zan hana ka ba, saboda ko ba komai wajen matar mahaifinka ne zaka kai ta da ƙannanka. Kabir bai ji mai Umma ta ce ba, sai ma kansa kawai da ya kauda ya koma bisa kujeran da yake kai ya ƙara lafewa. Jin shiru ya sa Umma ta ce, na san babanka bai faɗa maka komai ba, ya zo nan cikin azumi kafin ya koma sai muka yi magana da shi, ya bani wasu kuɗaɗe masu yawa, ya ce a haɗa ma Humaira lefanta, kuma an haɗa mata. Ɗazuma da safe waɗanda na ba kwangilar ya kira ni ya ce komai ya kammala, na tura Hamisu direba ya karɓo, suna ɗaki na in kana son gani. Idanuwansa na lumshe ya ce, ba mu yi maganar da daɗi ba Umma. Allah ya saka da alheri. Ba sai ma na gani ba Umma, a gajiye nake, so nake na shiga na kwanta na huta kafin la'asar, saboda Nura zai zo ya ɗauke ni za mu gidan su Musti mu gaida ummarsa ba ta da lafiya. Daga nan mu biya shagon telan Nura da na aiko ma da kuɗi ya siya min shaddodi ya ɗinka min. Umma ta ce, ko ma dai menene ya kamata ka ga kayan ko? Cikin kasala ya ce, shikenan Umma, an jima bayan an sha ruwa sai na duba. Daga haka ya yunkura zai miƙe. Umma ta ce, na yanke shawarar bayan sallah Hamisu zai kai ni can Ringim ɗin da kayan saboda ƴan uwanta da danginta su gani, ko ba komai dai za su shaida ka mata kayan lefe. Umma ta faɗa tana kallon sa saboda ta yanke wannan shawarar ne saboda ire-iren su Inna Larai. Mutallib ya ce, Umma meye na wannan wahalar dan Allah ki bar su mana su zo su gani mana, amma ai wannan duk wata wahala ce, ya faɗa yana yamutsa fuska. Umma ta ce, ina ruwanka, ni da kaina zan kai kayan insha Allahu, kuma ai ba yanzu ne lokacin zuwan su ba, sai lokacin da za su raka Humaira gidanta na dindindin. Da mamaki ya kalli Umma kafin ya ce, gidanta na dindindin kuma? Ko tanka shi Umma bata yi ba, kawai sai ma ta sauya hiran da cewa, ya kamata fa wannan sallar mu je Dawakin Tofa ziyarar sallah, daga nan sai mu biya rugar Harɗo, dukka da jama'ar da muka sani duk sun ƙare sai ɗaiɗai. Mai Nasara ya ce, eh ni ma daman zan sanar da ke Umma, mun yi magana da Muda jiya yana ta roƙona mu zo mu musu sallah, na ce insha Allah, kin ga kuwa Kawu Juma zai ji daɗi. Umma ta kada kai tana faɗin, sosai ma, barin ma Gwagggo Barira. Daga haka Mai Nasara ya miƙe yana ‘yar ƙaramar miƙa. Umma ta kalle shi tana faɗin, kar dai ka kwanta baka yi sallah ba, gashi can ana kira. Jin haka yasa kan shi lokaci ɗaya ya ce, haka ne, bari na je na yi sallah na dawo. Umma ta ce, a dawo lafiya. Ita ma miƙewar ta yi ta shige ɗakinta, shi kuma ya fita zuwa masallaci, yana tafe yana wani tunanin yadda zai iya rayuwa da wata a cikin ɗakinsa. Maganar gaskiya Umma ta takura wa rayuwar shi wallahi. Har da ya dawo masallaci bai da walwala. Wani ƙarin abin haushi ma yana shiga ɗaki ya iske su Alima da Humaira duka kan gadonsa suna latsa-latsan system. Sai da suka gan shi kana suka tashi. Ƙara haɗe rai yayi kafin ya ce, what nonsense is this? In abun ku za ku yi, why not ku koma ɗakin ku, sai dole nan kuma? Ya faɗa cikin faɗa amma muryar shi kuma cikin sanyi. Su kansu su Alima sun sha mamaki domin tun da suke da yayansu bai taɓa musu faɗa ba, ballantana tsawa ba. Humaira kuwa gefe ta rakuɓe tana ƙoƙarin jan ɗan kwalinta tana rufe gaban rigarta na material. Alima ce ta ce, we are very sorry yayanmu, ba za mu ƙara ba, ta faɗa cikin karya murya. Haka ma Asiya sai lokacin ya saki numfashi yana faɗin, okay, ba na yi muku faɗa ba ne, just kusan ba na son hayaniya ku. Okay, in za ku zauna hirar ku ne ko wani abu ku tafi ɗakin ku da ita ko ɗakin Umma. Alright, ya faɗa yana kallon su, kai suka gyaɗa kafin su ce, Tom yayanmu, Anti Humaira mu je ɗakin mu, yaya baya son hayaniya. Alima ta faɗa tana riƙo hannunta, ita kuma Asiya ta rungume system ɗin suka fice suka bar mai ɗakin. Bayan su ya bi da tsaki lokaci ɗaya ya saka ma ƙofar ki yana wani ɓata rai. Ɗakin ya ƙara bi da kallo, hatta yanayin ƙamshin ɗakin ma ya canza, domin a baya sai dai ya ji ƙamshin turaren sa na Azaro Visit, amma yanzu wani irin ƙamshi ne ya gauraye ɗakin wanda ya rasa ko na menene. Bai san ƙamshin turarukan humra da Hajiya ta saka aka haɗa ma Humaira ba ne, wanda ko kaɗan ta saka sai ta wuni da wannan ƙamshin ta kwana. Yau da gobe ya sa ƙamshin ɗakin duk ya canja. Rigar jikinsa ya cire ya bi lafiyar gado bayan ya kashe wayarsa, su kuma su Alima ɗakin su suka koma. Duk yadda Humaira ta so sakin zuciyarta ta kasa, tana tunanin ta yaya za ta fara rayuwa da mutumin da baya son ta, wanda ko kallon mutunci bai mata ba tun da ya dawo. Ta ya zaman su zai kasance? Maganar Allah bata so dawowarsa ba, domin dawowarsa wani nau'i ne na takurarta. Gaskiya Alima da Asiya game suke yi kowanne a system ɗinsu, amma Humaira kallon su kawai take, ba wai domin tana cikin nutsuwarta ba. Gefensu ta zame ta kwanta, ganin haka sai suka gyara mata suna tunanin barci za ta yi, nan kuwa tunanin rayuwa kawai take. Umma ma kwanciyarta ta yi kafin la'asar, ita ma Humairan barci ne ya kwashe ta bata sani ba. Su kansu Aliman gajiya suka yi da game ɗin suka kwanta, ba su tashi ba sai da Umma ta shigo tana kiran sunansu, kana suka tashi suka yi sallar nan ɗakin su Alima, kana Humaira ta fita zuwa ɗakin Umma kamar yadda ta Saba ta tambayi Umma me za su yi buɗe baki da shi. Ta fito daga ɗakin su Alima tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta, shi kuma ya fito daga ɗakin Umma, agogon hannunsa yake kallo. Shi yasa bai lura da ita ba, ita kuma hankalinta na wajen ɗaura ɗan kwalinta. Shi yasa dukkansu ba su ankare da juna ba sai da suka ji sun bangaji juna. Gam! Mai Nasara ya fi bangazar Humaira saboda ya taho da sauri ne. Nura na jiransa a harabar gidan, shi yasa ita kuma Humairan bata sani ba sai ta yi baya kamar za ta faɗi, domin har ta runtsa ido ta ji ta a ƙasa. Sai ta ji ya saka hannu ya tallafo ta zuwa jikinsa, lokaci ɗaya kuma ya miƙar da ita tsaye yana kallon zarazaran gashin idanuwanta da ke lumshe. Jin ya sake ta yasa ta buɗe idanuwanta tana kallonsa. Yana sanye cikin wasu riga da wando na kamfanin Amani. Rigar fara ce mai gajeren hannu, daga samanta an yi zane da baƙi, an saka handsome, sai wandon baƙi ne, ƙafarsa kuma baƙin boot ɗin takalmi ne. Shi ma kamar yadda take kallonsa haka yake kallonta, kafin kawai ya saki siririn tsaki yana faɗin, "Baki ganin tahowar mutane ne?" Ya faɗa yana ƙanƙance ido. Ja da baya Humaira ta yi kafin ta ce, "Yi haƙuri, ban ganka ba ne," ta faɗa tana raɓawa ta gefensa kawai ta wuce. Da kallo ya bi ta, a ransa yana faɗin, "See this girl, ina mata magana ta tafi ta bar ni nan tsaye." Wani tsakin ya ƙara ja kafin ya kaɗa kai ya fice. Daidai lokacin da wayarsa ta fara neman ɗauki, Humaira kuwa sai da ta tsaya ƙofar ɗakin Umma ta goge ƙwallarta, kana ta tura ƙofar ta shiga da sallama. Umma da ke kan dadduma ta amsa lokaci ɗaya. Tana juyowa cikin annashuwa ta ce, "Humaira, Humaira." Ta amsa da na'am tana zama kusa da Umma lokaci ɗaya tana faɗin, "Ina yini, Umma?" Umma ta ce, "Lafiya lau Humaira, ya azumi?" Kai ta sunkuyar kafin ta ce, "Alhamdulillah Umma, dama na zo tambayar ki me za mu dafa na buɗe baki." Umma ta ce, "Kafin wannan maganar, kin ga mijinki ya dawo yau ko?" Ta faɗa tana kallon Humaira wacce ta sadda kai kawai tana gyaɗa kai. Murmushi Umma ta yi kafin ta ce, "Yauwa, to kin ga sai ki shirya mai nashi abincin na musamman ma. Yana son dambun kuskus, sai akwai kaji a cikin firij, sai ki yi mana pepper chicken mai kwai. Asiya kuma ta haɗa zoɓo saboda yi sanyi kafin a sha ruwa, sai ku dafa mana kunu shi kenan." Humaira ta miƙe tana faɗin, "An gama Umma." Umma na dariya ta ce, "Allah ya miki albarka Humaira." Ta amsa da amin. A kunyace ta fice. Ko da ta isa kicin ɗin ta iske su Asiya da Alima a ciki, har Alima ta kunna gas ta ɗora ruwan zafin kunun. Suna ganin ta Asiya ta ce, "Matar yaya, wani daɗi yau za mu shirya ma yaya na buɗe baki?" Humaira ta ce, "Daɗin da muka saba shirya ma Umma dai." Ta faɗa lokaci ɗaya tana jifan su da hararar wasa. Dariya suka sakar mata har da tafawa, ita kuma ta sha kunu ta wuce. Ta buɗe firij tana kallon kayan ciki kafin ta ce, "Muna da komai da komai Umma, dambun kuskus ta ce mu yi, sai kajin nan mu yi pepper mai kwai da dankalin Turawa, sai zoɓo da za mu haɗa." Ta faɗa tana firfito da gyararrun kajin daga cikin firij ɗin. Asiya da Alima suka haɗa ido suka saka dariya kafin Alima ta ce, "An gudu ba a tsira ba kenan, duka wannan abincin zaɓin yaya ne, shi ke son dambun kuskus kuma shi ke son pepper mai kwai da potato, kuma zoɓon zaɓinsa ne, yasun kunu ne kaɗai zaɓin Umma." Ta faɗa tana dariya. Ita ma dariyar take yi tana jin su, sai ma taɓe baki da ta yi tana faɗin, "Sai kuma ku yi kanku ake ji." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.